الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، أنقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو yanzu da nake magana muna ainihin wato 6 ne ga watan Jumada al'akhir, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 19 ga watan 12 shekara 2023, a wannan masallaci na Ɗan Fodiyo a wannan unguwa ta Sunusi a cikin wannan gari namu na Kaduna, inda muke gabatar da karatu cikin littafin a Asalibul Mujrimina fi Tasaddi li Da'awatil Mursalina wa Aqibati Zalika, ma'ana uslubi na mujrimai masu fada da manzanni da addinin da suka zo da shi, da kuma ƙarshe yadda take kayawa tsakanin annabawan da su wanda ke yin kyakkyawan ƙarshe. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Wannan shine majalisi na 42 wanda suke da littafi a hannunsu. Za a duba a shafi na 133 wanda suke da littafi a hannunsu. Idan ba a manta ba, malam yana kawo asimatu, alamomi waɗanda suke almushtaraka, wanda aka yi haɗaka, wanda zai kawo sifa ko alama ɗaiɗai har wajen guda 40, wanda maƙiya Allah duk sun haɗa akan waɗannan ababen wajen faɗa da addini da kuma faɗa da masu addini. To shine malam yake cewa asimatun rabi'ata ashara, wato alama ta 14, al'iradu, bujirewa, an tahakkumi ila ma anzalallahu, dangane da kai hukunci zuwa ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin wato saukar, wattahakkumu ila ghairihi, da kuma ƙin kai hukunci zuwa ga wani Allah da manzan Allah, in illa an yakuna lahumul haqqu ko illa an yakuna al-haqqu lahum, sai fa lokacin da su suke da gaskiya akan abu, to lokacin ne suke yadda to bari su je su kai hukunci a wannan lokacin. Malam ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya ce yuriduna an yatahakamu ila taguti, suna nufin su kai hukunci zuwa ga ɗagutu. Farkon ayar Allah cewa ya alam tara, baka gani ba, ilal ladina yaz'umuna, zuwa ga waɗanda suke faɗa cewa annahum amanu bima unzila ilayka, sun yi imani da abin da aka saukar maka, wa ma unzila min qablika, da abin da aka saukar gabanin kai. Amma ga annabi, ga wahayi na sauka, matsala ta faru, yuriduna an yatahakamu ila tagut, sai kuma su ɗauki hukunci su kai ga wani Allah da annabi. Saka wa yuridu shaytanu, sai shaytan yayi nufin an yudillahum dalalan ba'ida. Shi yasa ci gaban ayi sai Allah ya ce wa idza qila lahum, in aka ce musu ma ta'alu, ku zo, ila ma anzalallahu wa ila rasuli, zuwa ga abin da Allah ya saukar, annabi ya muku hukunci. Allah sai ya ce ra'aital munafiqina yasudduna anka sududa. Da ga lokacin munafikai suna kawar da kai kwata-kwata, za su ce ba su yadda ba. Shi yasa Allah ya ce fa kaifa idza asabatuhum musibatun, ya za su idan bala'i ya afka musu, bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannunsu ta jawo musu. Sannan in suka shiga matsala kuma sun maja'uka ya halifuna billahi wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qablu. Guri ne da aka tattale shi dan fada da Allah da manzon Allah, amma Allah sai da ya ce wala ya halifunna, za su rantse maka da Allah sai in aradana, wallahi ba komai yasa muka gina masallacin ba, kyakkyawan manufa ta sa muka gina masallacin. Allah ya ce za su rantse, kuma Allah ya san cewa ƙarya suke, maƙaryata ne. Wayannan suna yi da haka. Allah sai ya ce ula'ikal ladina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim, ko ya'lamu Allahu ma fi qulubihim.
Wayannan mutanen da kaga Allah na magana a kansu fa, ya fa san abin da ke zuciyarsu ne a lokacin da kai baka sani ba. Sai ya ce fa'a'ari da ahmad, ka kau da kai ka ƙyale su, wa izhum, ka ci gaba da musu wa'azi, wa qul lahum fi anfusihim qawlan baliga, ka faɗa musu maganar da ta daki zuciyar mutum, ko ba zai karɓa ba, ya san gaskiya ce, amma ba yadda zai yi da kai, ka faɗa musu. Yanzu shirin da muka ɗauko na maganan ajal ɗin nan, jiya na yi program na awa 2 da minti 10 da daddare, da na kawo dalilai. Wani ɗan Katsina ya zo ya faɗi irin kuɗaɗen da ake kashewa, kuɗaɗe na ƙarshe da ya faɗa wanda ya ce za a raba, ya faɗi cewa akwai makarantu guda 100 da yanzu haka za a ba kowace makaranta naira miliyan 45. Dala ka lissafa kuɗin ka gani. Wannan Maimuna Gwarzon tanan, wannan makarantar tana daga cikin makarantun da aka gyara. Firinsifal ne sai a zo kawai lokaci ɗaya sai a danna kuɗi a makaranta wanda watakila ya kwana biyu ba iltika usakine ne da su ba. To ta yaya ba zai ruɗe ba? Kuma ka gani yara, yarinya ka shekara 10, a zo a buɗe mata account, yarinya na sakandare, kai kana ubanta baka iya mata komai. Duk wata wani ce zai turo mata da naira 15,000, tana ɗaliba. An zo an buɗe wani group, kai uban ta baka da access da wannan group ɗin, ita tana da alaƙa da shi saboda masu turo mata kuɗi. Daga ƙarshe maganan wa za ta koma ji? A malamai kawai sai su zo, malam, kawai duk abu in ya taso wai sai a ce wai a zo a shiga, wai saboda an tsere mana. A to tserewa ai na faɗa, na rantse da Allah, na ce ko kudancin Najeriya ba za mu kawo ballanta na Turawa. Kuma dama Allah ya faɗa wa manzon Allah, ya ce masa la yughurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad, jujjuya waɗanda suka kafarta cikin gari. Allah ya ce wa annabi, in dai da wannan rudin ne, ta yaya za a yi rayuwarka ta zama daidai da wanda a tsarinsa ba maganan halal da haram, da kai da ta kake da halal da haram? Duk wanda yake harkar kasuwa, in dai kana mu'amala da wanda ba musulmi ba, maganan halal ko haram kai kake maganarta. Kai da kake musulmi kake da wannan addinin da yake da wannan tsarin, shi maganan halal ko haram, alhalalu shine ma hallafi yadihi, haram shine abin da bai hannu faɗo hannunsa ba. To kuma mun faɗa, duk ka gama faɗa alherin ka ce suna yin kaza, suna kaza, sun gama, muka ce ba mu yadda ba da su, dan Allah ne ce kan mu yadda da su. In kuma Allah ya yi kuskure ko ƙarya ya mutanen kirki ne ya ce kar a yadda da su, to na ga wanda zai ɗauki nauyin ƙarfin wuyan ya fito ya ce kai, shi ma fa Allah fa bai gane ba ne, shi yasa ya ce a riƙe su maƙiya. Ma ga wanda zai faɗa. To shi kenan, da muka buɗe layin waya jiya, sai gashi an fara kira. Wasu wa'inda matansu suka halarci shirin sun faɗa cewa idan aka ɗauki mace ta tafi da ɗalibai, abinda za a keɓe ɗaliban a koya musu, ita ma bata san me ake koya musu ba. Ita ma an ɗauke ta an je an jona ta da wani abu, ita ma ana mata ta seminar, su ma ana musu nasuwa nasu seminar. Haka ake yi fa. To sai gashi wata baiwar Allah ta bugo daga ƙasar Amerika, tana faɗa jiya, ta ce ina kallon masu comment. Ka san dai wani ɗan bokon a nan Najeriya har ya gama bokon da turancin da har ya tafi lahira ba zai je Amerika ba, sai dai ya dinga gano ta a talabishin. Ɗan baƙan mace, turancin ma ba iyawa za ka yi na kirki ba, wanda bature zai da ka iya turancin. To ita daga Amerika ta bugu a jiya muna program ɗin, ta ce su da suke rayuwa yanzu a Turai, wannan abin su suke ganin bala'in a aikace yana faruwa. Nan sun zo sun ce za su koya muku ilimi, za su koya muku karatu, ba aikin yi ba waye. Shekara nawa ana boko a ƙasar nan? Dala muna da arzikin man fetur a ƙasar nan ko babu? Dala ana iya tace man a ƙasar nan ko an haƙo sai an kai musu tace su dawo mana da shi? Ka maganar banza. A nan yankin ana da guraren da ake haƙar zinari ko babu? A ina ake gyara zinarin? Ba sai aikin kawai fa da za ku yi fa, duk fa bokon da aka yi, ku ku haƙo zinarin, ku kai masa can su gyara, sannan su yi su dawo da shi.
In ka ɗauki wasu yankuna akwai maganan kuza su maganan uranium, so duk sai dai ku a haƙa a ji a gyara yadda za a sarrafa a dawo da shi. To shine take cewa tana kallon comment ɗin mutane, ta ce wallahi ba yadda za a yi ƙarƙashin NGO ɗin mutanen nan su zo muku da abin da kuke tsammanin alkhairi ne. Yadda ka san shaiɗan yana iya kafa maka tarko ya yi haƙuri yana ta binka. To idan mu generation ɗin nan da muke rayuwa yanzu in mun sha, wallahi ce yu ba ma masu rayuwa ba ne yanzu target ɗinsu generation masu zuwa. Da aka ta ce wayannan yaran da kaga suna ɗiba yanzu su za a ba idea nan gaba in suka kai wani mataki su za su dawo su yi musu faɗa. An cuci mata, an danna mata, haƙƙin ɗan adam, haƙƙin ƙananan yara. Ta ce yanzu a ƙasashen Turai kwanan nan tana yin magana, wannan ya shiga jiya website ɗin da ta faɗa ya turo min zanga-zangar da ake a ƙasashen Turai. Yanzu maganan koyar da maganan LGTB, LG menene maganan yanzu duk wani wanda yake kallon ƙwallo, ma'abucin kallon ƙwallo ya san akwai symbol da ake sawa wanda yake ɗauke da alama ne ta masu goyon bayan jinsi. Kwanan nan ake magana cewa akwai ɗan ƙwallon da kaftin ne da bai yadda ya ɗaura ba, ya ce sai dai ɗaura na kulab ɗin shi saboda addinin shi bai goyon bayan wannan. Ba sun ba shi suspension ba. To yanzu abin da ke faruwa yanzu a ƙasashen Turai fa take faɗa, take cewa maganan LGBT da a makarantunsu a ƙasashen Turai an ba da zaɓi in kana so a koya ma ɗanka a makaranta. Saboda ka ko tura ‘yarka makaranta ta karatu tun a can da shekarunta na ƙanana ana koya mata ga yadda za a yi mace ta yi alaƙa da mace, ɗanka ga yadda za a yi in namiji ne alaƙa da wa. To da an bar shi mai so a koya mai, wanda bai so shi kenan. To yanzu sai suka sa shi ya zama dole a ƙasashensu a makarantu. Yanda yanzu take faɗa take cewa yanzu a ƙasashen Turai fa akwai iyayen da sun zaɓi gara su zaunar da 'ya'yansu a gida su koya musu karatu da su bar ɗansu ya tafi makaranta saboda haɗarin da suke ciki. To wayannan mutanen ne za su je su ɗauko wannan abin, su ɗauko wayannan mahaukatan kuɗin su zo suna kashewa. Kawai an samu wasu malamai ruɗaɗɗu wanda ba sa kallon aƙibar abu, kawai sai zo shikenan wai alheri ya zo. Da Allah yanzu nan wajen duk wanda yanzu kana zaune wani ya zo ya yi maƙarƙashiya ya sa aka danna ka prison, za ka je kai zaman rai da rai, sai Allah ya kuɓutar da kai sai ka dawo. Dan Allah za ku shirya da shi? A to ya Allah zai faɗa ya ce wane maƙiyi ne, ku riƙe shi maƙi, wani ya zo ya akasa. A ƙa'ida duk mutumin da yake maƙi, abin da ya zo maka da shi mafi yawanci alheri zai zo maka da shi ko shari? Shi ne maka faɗa maka ce hatta shi ɗin ai bai iya cire Annabi Adamu daga sai na ce yau yanzu ni yanzu kowa ya sanna a matsayina na Musa Yusuf Asadus Sunnah. Idan na je unguwar da yake ba ta Ahlus Sunna ba ne na kafa makaranta, sai yanzu kamar 'yan ɗariƙa ko 'yan Shi'a, dala in suka ga na zo na kafa makaranta na ce su kawo 'ya'yansu zan karantar da su kyauta dan ba su ilimi, dala za su yadda? Me yasa? Saboda sun tabbatar ba zai yiwu ba in zo in buɗe makaranta, in zo in narka mata kuɗi, in ci 'ya'yansu su zo aika hasatan cewa wannan karatun nihayatul matsaf so nake in mayar da 'ya'yansu Ahlus Sunna. To dan Allah ya wani zai zo daga waje haka kawai kaga yana kashe dubban kuɗi sai ya ce muku ya zo ya taimake ku ne, kuma millions of dollars ba wai kuma wai bai da manufa wajen kashe kuɗin. Dan Allah mai hankali ya kamata ya da wannan? To kowa yake goyon bayan tsarin kuma ko ga magashi kuma wallahi mun buɗe ƙofar tattaunawa da duk wanda ya isa a tattauna da shi akan wannan matsalar. Ba mu yadda ma cutar al'umma za a yi kuma cutar addini za a yi, ita ce maganan gaskiya. Ko kuma iyaye ku ji tsoron Allah. Maganar karatun boko a Najeriya in ma ana cewa ya kusan kai extent ɗin da za a ce bai da amfani, billahi lazi ya kai. Yanzu ko a majalisar nan da Allah akwai wanda yanzu ba sun gama karatu ba suna buƙatar aikin yi. Eh, yan jami'a fa a majalisar ya karatun kuma a haka wai sai an saba ma Allah wajen neman wa Neman karatun. Wanda aka kusa 'ya'yanku ko ba komai, dama wajibi ne 'ya'yanku su yi karatun addini. Kuma abinda masana suke magana, da zai yiwu a dawo karantar da mutane inda tsantsagwaren ilimin ne da yaren da mutane suke ji, ya mafi sama da ka zo kana koya musu da yaren da ba nasu ba ne. Amma mu yanzu an zo an ɗauka cewa yaren shine ilimin. Yanzu ko kwashe kafafun iyayen yara za a yi, in an zo makaranta ya ta watsa turanci yadda ka sanya shi malam, shikenan sai a ce ai alhamdulillah, ai makarantar nan malam, kai ka ji yadda yaran nan ke turanci. Da kuma turancin fa bai da bambanci da Hausa. Hausa yare ne, turanci wa? To ana iya karantar da mutane ilimi da Hausa su gane, kamar yadda da turancin ake ta ƙoƙarin a koyar da mutane wa. To shi yasa suka ce ma matsala biyu aka haɗa mana: ƙoƙarin sai ka gane turancin a lokacin da ba yarenka ba ya sa asalin ilimin da ya kamata ka koya a ciki ya kubuce maka. Kuma iznillah, sai dan ai masa biyayya da izinin Allah. Walau annahum izzalamu anfusahum, ina ma a ce lokacin da suka zalunci kansu, ja'u ka za su zo gurinka, fastaghfirullah, su nemi gafaran Allah, wastaghfara lahumur rasulu, manzon Allah ya neman musu gafaran Allah, lawajadullaha tawwabar rahim, da sun samu Allah wato mai karɓan tuba mai gafara. Allah ya rantse da kansa ya ce fala wa rabbika, rantsuwa ubangijinka ne ke rantsuwa cewa la yu'minuna, duk duniya ba wanda hukunta, sannan ba wanda zai ji ainihin wato kunci. To wannan kun ga abin da suka Allah maɗaukakin sarki ya faɗa kenan a nan. Sannan malam abin da ya faɗa a nan yake cewa ko kuma hukunci zuwa ga wani sai idan su suke da gaskiya. Ka ga mutum, ka ja masa aya alƙur'ani, ka ja masa hadisin manzon Allah, amma ba zai yadda ba. In ka ga ya yadda, to ya fahimci cewa hukuncin da ka kawo goyon bayan sa yake, amma in ba haka ba to ba fa zai yadda da ainihin wato hukuncin ba. Wannan yana daga cikin ababen da Allah ta'ala ya yi ishara, ya yi nuni a kansa cewa ka sun yi imani da Allah dawa, sannan wa ata'ana, kuma za su ce maka suna ma Allah da manzon Allah biyayya. Thumma yatawalla fariqun minhum, sannan wani ɓangare a cikin sai su juya baya, min ba da zalika, bayan sun faɗi haka. Sai Allah ya ce wa ma ula'ika bil mu'min, kwata kwata to ka ce ka yi imani da Allah da manzon Allah ma bujirewa. Allah ya kawo cewa in yakul lahumul haqqu, amma idan matsala ta taso suka fahimci abin da za a yi na hukunci goyon bayan su yake yi, sai ya ce ya atu ilaihi mus'in, to ne zaka ga sun zo da gaggawa sun yadda da hukuncin za a yi. Allah ya kawo ya ce a fi qulubihim maradun, wai a zuciyarsa akwai rashin lafiya ne, amir tabu, ko har yanzu kokonto suke akan addini, am yakhafuna, ko suna jin tsoron an yahifa Allahu alaihim wa gana idza du'u ila Allah wa rasulihi, in aka ce Allah da manzon Allah na kira, li yahkuma bainahum, dan ai hukunci tsakanin su, cewa suke an yaqulu sami'ina wa ata'ana, mun ji kuma mun yi biyayya. Allah ya ce wa ula'ika humul muflihuna, wa'annan su ne wa'anda za su samu babban rabo, Allah ka sa mana daga ciki. Sannan ya ce wa man yuti Allah, wanda ya bi Allah, wa rasulahu, ya bi manzon Allah, wa yakhsha Allah wa yattaqihi, ya san Allah, ya kiyaye dokar Allah. Sima alama ta 15 shine az-zulmu, zalunci. Qala ta'ala, Allah ya ce fa bi zulmin, saboda zalunci, min alladhina hadu, da wa'annan yahudawan suke yi, haramna alaihim tayyibatin uhillat lahum, duk wani abu mai daɗi sai a haramta musu. Wanda haka da wani ya ji ya janyo taɓargaza sai a ce to ba za ku sha mangwara ba. In wani ya je ƙara janyo wata taɓargaza sai a ce to banda lemu. In wani ya je ƙara wata taɓargaza sai a ce to, sai a kalli abu mai daɗi wanda suke so sai a ce to an haramta, ba za su ci ba. Shi yasa daga cikin advantage na a ce to banda lemu. In wata ta wuce ka sake kallanta sai a ce to banda mangoro. To sai a waye gari ma ba abin da za ka ci. To haka suke yi wa'annan mutanen, saboda laifuffukan da suka dinga yi, sai Allah ya kalli wani abu wanda yake mai daɗi sai ya ce to an haramta musu, ba za su ci ba. To zaluncinsu kakka ɗauka. Shi yasa ina mama na yi mamaki da matsalar nan ta taso. Wasu yadda ka san ba su karanta ƙur'ani ba, wasu yadda ka san ba su san Yahudu ba. A jiya a program ɗin da ne na ɗauko bidiyo wanda na saka bambanci tsakanin Hamas da Isra'ila.
Wanda cikin bidiyon akwai matar da Bayahudiya ce, bayan ta tafi har wasiƙa ta godiya sai da ta rubuto ta aiko ma Hamas. Kun san cewa wannan faruwar abin nan yanzu ya sabbaba yana daga cikin dalilan da yake sa wasu ke musulunta a ƙasashen Turai. Amma ta ɗaya ɓangaren Isra'ila, fursunonin yaƙin da ta kama, azabtarwar da ta dinga musu, wani sai a kawo maka hoton shi kafin Isra'ila. Duk abin da suka yi ba 'yan ta'adda ba ne, ba laifi ba ne. Saboda haka suna da ma ikon su kira wani abu. Ita wannan matar da take magana, da ta bugo maganan LGBT ɗin nan yanzu, ta ce hatta kamfanin nuka fa a ƙasashen Turai yanzu, musamman a Amerika, idan kana buƙatar tallaka ya karɓi, sun yi ƙarfin da dole fa sai ka ɗauko ababe da ke nuna cewa kana goyon bayan auren jinsi, mace da mace, namiji da namiji, ka kara a harkar manya-manyan tambobi na lauyoyi a hannunsu yake. Shi yasa baka isa ba kana zaune a Amerika, kamfaninnukan da yake na Amerika ne kana iya cewa ba za ka iya ta'amuli da su ba ka zauna lafiya, amma baka isa ba ka ce kamfaninnukan Isra'ila da ke Amerika ba za ka yi ta'amuli da su ba ka zauna lafiya. Ba zai yiwu ba. To kuma dama daga cikin abin da Allah ya faɗa mana aikin su, kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah wa yas'auna fil ardi fasadan, kunna wutar yaƙi da rigima, saboda su suna sane da cewa ma dama al'ummar musulmi da ta duniya tana zaune lafiya. Ke dan zafin addini ne kai, ka cika zafin addini, shi yasa ma ka tsaya kana ta wa'annan bayanan. To saboda zaluncin da suke, Allah sai dinga haramta musu duk wani abu mai daɗi. Wa qala ta'ala, Allah yake cewa laqad ahlakna alquruna min qablikum, mun halakar da karnoni kafin wannan, lamma zalamu, yayin da suka yi zalunci. Ku duba cikin suratuhu da Allah ya ɗauko kowane annabi ya gama, sai ya ce zalika min anba'il qura naqussuhu alayka minha qa'imun wa hasib. Wayannan labarukan garuruka ne. Fahum qad zalamu anfusahum, sun zalunci kansu, bi kufrihim billahi, saboda kafirtin da suka yi da Allah azza wa jalla, wa ishrakihim bihi, da shirkar da suka yi, wartikabihim ma naha anhu, da kuma hawar abin da Allah ya ce kada su yi suka yi, wa zalamu gairahum, bayan sun haɗa nau'in zalunci tsakaninsu da Allah ta fuskar shirka, sannan sai suka dawo kuma suka zalunci mutane. To Yahuda haka suka haɗa biyu, ga shirka ta cewa Uzairu ɗan Allah ne, sannan ga kuma fasadi a doron ƙasa ta hanyar kashe mutane da rashin imani da kunna wutar fitina da rashin zaman lafiya. Duk bala'in da muke ciki a ƙasar nan, billahi lazi mutanen nan suna da hannu a ciki. Yanzu ba shi yasa muka ce malaman nan da suke cewa wai ajal ɗin nan yana da amfani ba. Mutumin da kana siyan man fetur bai kai 200 ba, aka zo aka same shi aka mayar da shi 600 da wani abu. Wani ya zo ya ce har yanzu bai isa ba, a kai maka shi naira 750. Sai kuma wannan mutumin sai ya zo ya ce wai ga taimako, kuma yana jin tausayinka. A ba mala, ai ba wuce ya ce da sake gora a cikin miya. Yawa, kana ganin gora a cikin miya, to ya kamata a duduba me ya kawo shi, don ka san ba muhallin shi ba ne. Yawa, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ya sa maka ce to su ba mu amsa kan wannan, ba amsa. Yawa, ba istisna'i, kowa ya kawo ba mu yadda ba, kuma ba za mu yadda ba. Yawa, saboda haka wannan bayanan da muke yanzu na san yana daga cikin barazanarsu, kuma na san za a neme mu, yawa, ta hanyoyi daban-daban. Duk wanda suke ganin yana da muryar da in yi bayani matsala ne, to sai sun neme shi. Yawa, sai an zauna da shi, wanda za a iya sasantawa da shi a bashi kaya, shi kenan. Yawa, mu daga cikin nau'in irin abin da suka hasaso sun ce to irin mukan ko an ba su kayan, to ko sun ci da wuya su shiru. Yawa, ka gani, kana kawo mun kuɗi ba sai in ce dama rizqun saqahu Allahu ilayya ba. Eh, ka gani fa kulu hani amari ko ba ni na ce ka kawo ba, ka kawo, shikenan kawai sai mu karɓa. Dama mutane na buƙatar taimako da ko kuwa Malam Abdullahi, in Allah ya kawo irin wannan kuɗin, ba kuna da manyan al'amura da kuke so ku yi ba? Ka gani?
Zan kira ka wani guri ne suke so sai an ce to zo ga kayan Allah ya zo. Wa atuhum min malillahi allazi atakum. Sai in baka in ce gashi nan aje ai. Shikenan. Mu ba tara kuɗi muke ba. Duk wanda ya sani ya sani wallahi. Wanda ya sani ya sani. Yawa abin da ya zo mu sa shi a lissafi. A taimaki wancan, a yi wancan, a kashe. Wanda bai zo ba bai lissafi, ballantana ma mu wahala. Shikenan kawai. Ka gani? To haka suke. To kaga su zalunci kansu ta fuskar shirka da Allah. Wa zalamu ghayrahum bi anwa'il mazalimi. Sannan su zalunci wani min sulbin, min salbin wa nahabin wa atida'in wa idlalin. Su ƙwace dukiyar wani. Sannan ga ta'addanci, ga batar da mutane. Duka duk suna yin wannan fa. Yanzu su ne fa suka ce a zalika bi annahum qalu laysa alaina fil ummiyina, cewa suka yi fa duk wani wanda suka ci kuɗin shi a duniya in dai ba Yahude ba ne, to sun ci banza, ko lahira aka je ba abin da zai faru. Laysa alaina fil ummiyina sabilu, haka suka faɗa, ba wani abu da zai faru, sun ci banza, ba abin da zai faru, haka suka faɗa. To ku duba ku gani halin da muke ciki a yankin nan na Afirka. Kuma wani lokaci kakka ɗauka wai ko sai addini ya haɗa ku da su. Eh, yanzu da Allah duk Kaduna an ce ka nuna wani mutum ne ka sani bai Yahudi ƙwaya ɗaya mai addinin Yahudu. Su ba matsalar su ka zo ka shiga addinin su, bal ma hasali su ba sa kira zuwa ga a zo a shiga wa. Yanzu duk Kadunan nan ina ka sani cocin Yahudawa? Ba ruwansu su, ba ma wai damun soye ka zo ka a ba wannan suke magana ba. Ya za su lalata ku, su jefa ku cikin bala'i. Shi yasa kawai wannan ita ce ajandar su, ita ce manufarsu, su zo su haɗa wutar rigima, a siyan da wa'annan makamai, a siyan da wa'annan makamai, ai ta kashe kashe. Shi yasa jiya na yi magana a gurin karatu, na ce cikin abin da gwamnoninmu ba su sani ba, to muna sanar da su wannan 'yan sakan da suke ɗauka ko suna da manufa mai kyau, to su sani akwai wakilan wa'annan mutanen na shigo aikin sakan, wanda suna wa Fulani kisan ƙare dangi da wannan rigar ta aikin sa kai da su gwamnonin suke ganin halal ne a gurinsu. Na kawo misali jiya, na ce a Burkina Faso kowa ya san su yanzu ba sa fama da matsalar kidnapping ɗin nan, amma ka kawai rana ɗaya 'yan sa kai suka je gari guda na Fulani suka kashe kowa a garin. Yaro ɗaya ne kaɗai aka bari a bayan mamashi, ga mamar ta mutu, ga yaron yana kuka. Duk kuma irin wannan ajanda ne, saboda wallahi in faɗa muku sun riga sun fahimci makaminsu na ƙarshe da za su yi amfani da shi a raba Bafulatani da Bahaushe a arewacin Najeriya. Idan Bahaushe ya kashe Bafulatani, Bafulatani ya kashe Bahaushe, to Bahaushe ya rage musu aikin da ya kamata su zo su yi na kashe Bafulatani. Idan Bafulatani ya kashe Bahaushe, to Bafulatani ya rage masa aikin bari su zo su kashe wa Bahaushe. Sannan idan da Bafulatani ne zai karar da Bahaushe, to ya rage masa aiki, ran da za su tafi kan Bafulatanin, to aikin yana musu sauƙi. Idan ba da Bahaushe ne Bafulatani zai karar, Bahaushe zai karar da wa, to Bahaushen ya rage musu aikin, ran da suka tashi aikin an rage musu, ƙara sa kawai za su. Ina rantse muku da Allah, wannan yana daga cikin ajandarsu. To shi yasa gwamnonin in ba su sani ba su sani, duk inda aka ce za a ɗibi 'yan sa kai, wallahi wakilan wa'innan mutanen suna zuwa a ɗauke su aikin sa kai. Shi yasa da zaran wata dama ta samu a nan ɗin za ka ga haka ake, sai a je a samu ruga ta Fulani ko a tare ranar kasuwa da mace da ƙaramin yaro da wanda bai ji ba bai gani ba, inda ba Fulatani in ya zo sai a kwantar da shi a kashe, da ba a gan shi da makami ba, ba dalilin da ke nuna ya yi sata ko kaza ko kaza, sai a kwantar da shi a kashe. To wakilan wayancan ne suka shigo nan, suke so sai an hargitsa ƙasa ko da tsiya ko da tsiya tsiya. Wallahi ina rantse muku da Allah, kun ga Boko Haram da kuka gani, yadda aka implementing ɗinta aka so ta zama, billahi allazi la ilaha illa huwa, yadda aka tsara ta cikin kaso 100, wallahi filuwa te abin da ya tabbata nata wallahi bai kai kaso 10 ba. Kaso 90 da wani abu yadda aka tsaro ta, wallahi filuwa te bata samu zama ba.
Wallahi wanda bai sani bai sani. Yawwa, to tun da yanzu an ga wannan matsalar Boko Haram ba ta iya wargaza yankin nan ba, ta dai yi ɓannar da ta yi, ta yi mai lala. Yanzu daga baya matsalar ta yi sauƙi ba kamar da ba, ko ba ta yi sauƙi ba? Yanzu me aka sake ɗaukowa? Matsalar bandit. To da aka shigo da magana bandit, yanzu sai aka shigo su ake sai an haɗa rikici na ƙabilanci tsakanin Bafulatani da wa. Wannan yana daga cikin las makaman da suke so su yi amfani da shi sai sun wargaza arewacin Najeriya, saboda sun san cewa duk da aka yi tawari tsakanin Bafulatani ija daga, Bahaushe ya ja daga, kowa ya ɗauki makami, to an shiga fitinar da na farko adadin mutanen da za ta ci Allah kaɗai ya sani. Na biyu, an raba kan mutane kan da Bahaushen da ke nan ya kwammace gara kafiri ɗan kudu da ya yi shugabanci da a ce a samu Bafulatani ya shugabance shi. Shi ma Bafulatanin sai ya fi yadda da wa da wannan. An raba kan mutane. Sannan na uku, Allah kaɗai ya san lokacin da fitinar za ta ƙare. Sannan na huɗu, kasuwancin makami zai buɗe, a zo a siyarwa da nan makami, a siyarwa da wa'annan wa ai ta kullum. To shi yasa in mutanenmu sun gane haka, duka ɓangarorin guda biyu, to kowa ya kamata ya shiga karatun ta natsu tsakanin wa'annan ɓangarorin. Mu je karatu. Wa qad jaa tafsiru zulmi, tafsirin zalunci ya zo fi kitabillahi, a cikin littafin Allah, ala aujuhin muta'addida, akan fuskoki mabambanta. Hiya, zalunci yana zuwa da ma'anan alkufru billahi, kafirci da Allah. Qala ta'ala, Allah ya ce: wal kafiruna humuz zalimun. Sannan yana zuwa da ma'anan ashirku billahi, shine na biyu. Qala ta'ala, Allah ya ce: inna shirka la zulmun azim, shirka zalunci ne babba. Na uku, yana zuwa da iftira'ul kadhibi ala Allah, ƙirƙirar ƙarya ga Allah, shi ma zalunci ne. Allah ya ce: wa man ablamu mimman iftara ala Allah kadiban, ba wanda ya fi zalunci irin wanda ya ƙirƙiri ƙarya jingina ma ayoyin Allah. Mana huɗu da ma'anar zalunci ke zuwa da shi akwai juhudu ayatin lahi ko jahadu ayatin lahi, musa ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce: wa ma ya jahadu bi ayatina, ba wanda zai yi musu da ayoyin mu illa zalimuna, sai mutane azzalimai. Na biyar, at-takdhibu bi ayatin lahi wa rusulihi, ƙaryata ayoyin Allah da manzannin Allah yana daga cikin zalunci. Faman ablam mimman kazzaba bi ayatin lahi wa sadafa anha, babu mafi zalunci irin wanda ya ƙaryata ayoyin Allah ya juya ya bata baya. Wa qala ta'ala, Allah ya ce: wala qad ja'ahum rasulun minhum, dan sako ya zo daga cikin su, fakazzabuhu, sai su gare tashi, fa akadahum al'azabu, sai azaba ta kama su, hum zalimuna, alhali suna azzalimai. Abu na shida shine al-khawdu fi ayatin lahi, kutsawa cikin ayoyin Allah. Da ka zauna guri kaga ana isgili da addini, tashi ka bar gurin. Wa idza ra'aita alladhina yakhuduna, in kaga wa'anna suke kudawa fi ayatina, cikin ayoyin mu, Allah ya ce: fa a'rid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi. Wa yamma yunsiyannaka shaytanu, in shaytan ya mantar da kai, Allah ya ce: fala taq'udu ba'da dhikra ma alqawmi adh-dhalimina, kar ka zauna bayan ka tana tare da mutane azzalimi. Sannan na bakwai akwai alhukmu bi ghairi ma anzalallahu, yin hukunci ba da abin da Allah ya saukar ba. Allah ya ce: wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimuna, wanda ya hukunci ba da abin da Allah ya saukar ba yana cikin azzalimai. Na takwas, ta'addi hududullahi, ƙetare iyakar Allah. Allah ya ce: wa man ya ta'adda hududallahi, wanda ya ƙetare dokar Allah, fa ulaika humuz zalimuna, yana cikin azzalimai. Na tara, al-i'radu an hukumillahi, mutum ya kauda kai da hukuncin Allah, illa an yakuna lahumul haqqu, sai in su suke da haƙƙi. Wa idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum idza fariqun minhum, ila qawlihi bal ulaika humuz zalimun. Na 10 shine tawallil kuffara min dunil mu'minina, jibintar kafirai ka ƙyale ƴan uwanka masu imani. Allah ya ce: wa man yatawallahum minkum fa ulaika humuz zalimun, wanda ya jibince su daga cikin ku to yana cikin azzalimai. Abu na 11, al-i'radu an ayatin lahi, bijire ma ayoyin Allah. Allah ya ce: wa man azlamu mimman dhukkira bi ayati rabbih, waye mafi zalunci irin wanda aka ambaci ayoyin Allah, thumma a'rada anha, sannan ya bijire mata. Na 12, katmu shahadatillahi, ɓoye shaidar Allah. Wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah, babu mafi zalunci wanda ya ɓoye shaida a gurinsa wacce ta shafi lamarin Allah. Na 13, ta'atilu buyutillahi, Wofuntar da ɗakin Allah, wasa'ayu fi kharabiha, da kuma ɗawainiya da aiki don rusa ɗakin Allah ɗin. Waman yanzu cikin wannan rigimar a Isra'ila nan da aka fara, da Allah masallatai nawa ta rusa? Allah ya ce wa man azlamu, wane ne mafi zalunci, mimman mana a masajidallahi, irin wanda ya hana masallatan Allah an yi zukara fi hasmuhu, a ambaci sunan Allah a ciki, sannan wasa'a yayi aiki fi kharabiha, wajen rusata. Na 14 akwai annifaqu, munafunci. Qala ta'ala, Allah ya ce law kharaju fikum, da za su fita tare da ku, ma zadukum illa khabala, ba abin da za su ƙara muku in ba matsala ba. In har zuwa inda Allah ya ce wallahu alimun bizzalimi. Sannan na 15 akwai al-i'tida'u alal ghairi, yin ta'addanci ga wani. Allah ya ce wa ma atadaina, za su ce ba mu ƙetare gona da iri ba, inna idan lamina zalimin, in mun yi haka muna cikin azzalimi. Ya ɗauko mahallin shahid ne, tunda ya ayyuhal ladina amanu shahadatu bainakum idha hadara ahadakum al-maut hina al-wasiyyati ithnani dhawa adlin minkum aw akharani min ghayrikum in antum darabtum fil ardi fa asabatkum musibatu al-maut tahbisunahuma min ba'di as-salati fayuqsimani billahi in irtabtum ko la nashtari bihi thamanan qalilan walau kana dha qurba wala naktumu shahadata allahi inna idan lamina al-athimin. To har zuwa inda Allah ya kawo fa in usira ala annahum istahaqqa ithma fa akharani yaqumani maqamahuma min alladhina istahaqqa alaihim al-awlayn fa yuqsimani billahi la shahadatuna ahaqqu min shahadatihima wa ma atadaina inna idan lamina adh-dhalimin. In mun yi haka muna daga cikin wa? Muna daga cikin azzalimi. Sannan qatlun nafs allati harrama Allah, kashe ran da Allah ya ce kar a kashe ta sai da dalili. Qala ta'ala fi qissati ibnai adama, Allah ya faɗa a cikin ƙissar ‘ya'yan Annabi Adamu, ɗayan ya ce inni uridu, ni ina nufin ni an tabu'a, ka koma, bi ismi wa ismika, da zunubi na da zunubin kashe kashe ne da zaka yi, fatakuna min ashabin nar, sai ka kasance daga cikin ‘yan wuta, wa zalika jaza'u zalimin, wannan shine sakamakon azzalimai. Sannan as-sariqa, sata, Allah ya ke cewa qalu jaza'uhu man wujida fi rahlihi fa huwa jaza'uhu, wanda da aka same shi a cikin wato kayan guzurinsa, to sakamakonsa. Ana magana yan uwa Annabi Yusuf, sai ya ce kadhalika najzi zalimina, tunda ai sun ce qalu in yasriq faqad saraqa akul lahu min qablu fa asarraha Yusuf wa lam yubdiha lahu. Sannan Allah da ya ce can wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun Hakim. Ai ce fa man taba min ba'd zulmihi, wanda ya nuna satar da yi, barawo azzalimi ne ko kuwa? Kuma da kowane irin nau'i, ko barawon takalmi ne azzalimi ne ko kuwa? Ka zo da takalminka mai kyau, shi yasa na ga wani ɗan sanda ya ce ya taɓa zuwa da uniform complete, aka ɗauke mai takalmi, ya gama abin da yake ga zanzaro ba ya ce to tun daga lokacin saboda bacin ran da yi, ko yana police station aka kawo ɓarawon takalmi, to hukuncin da zai mai wallahi sai ya ninka mai, saboda abin ya ɓata mai. Haka nan yanzu waya a kanta sai a kashe mutum. To masu kwana dan dai yanzu lokacin sanyi ne, to ko ba lokacin sanyi ba ne, irin makata da ake tsinko mangoro yanzu ita suke zuwa su makala ma wani abu mai danko-danko a jiki. Da haka ko yaya kaɗan ba windo a buɗe, in dai za su hango waya, to sai a zira makata kawai, sai a janyo wayar. Sai gari ya waye kaga an ɗauki wayar kaga ko ina a rufe, ka rasa sanin to ta ina aka shigo aka ɗauki waya. Ka gani? Sai sa malam mutane su guji cin haƙƙin mutane. Ka gani? To sata. Sannan abu na 18, irtikabul fawahishi, aikata alfasha ta zina da ta ainihin wato liwaɗi. Allah ya ce wara wadat ta neme shi, allati huwa fi baitiha an nafsihi, wanda yake ɗakin ta da kanta, har zuwa innahu la yuflihu zalimun, azzalimai ba za su rabauta ba. Wa qala ta'ala fi qaryati qaumi lutin inna ahlaha kanu zalimina. Allah ya ce mutanen garin azzalimai ne. Sannan al-israru ala zambi, dogewa akan zunubi. Ka gane abu ba daidai ba ne, ka doge kuma ka ci gaba da yi. Allah da ya ce bi salismul fusuq ba'da al-iman, sai ya ce wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Sannan na 20, akalu amwalil yatama bi ghairi al, cin dukiyar marayu ba tare da dalili ba. Wannan yana daga cikin nau'i na zalunci.
Qala ta'ala, Allah ya ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama, wanda suke cin dukiyar marayu ta hanyar zalunci, inna ma ya'kuluna fi butunihim, wuta suke ciwa cikin su. Kaga wannan duka zalunci yakan ɗabbaƙo a kansa a cikin Alƙur'ani. To sai ka duba, sai ka ga kaso nawa kake da shi, nawa ka ambata. Wa qad sajjala al-Qur'anul Karim, Alqur'ani ya sajjala i'tiraf al-mujrimina, tabbatarwan mujrimai, bi zulmihim, da zaluncin su, yawma la yanfa'un nadmu, ranar da nadama ba za ta yi amfani ba. Faqala subhanahu, Allah sai ce waqtaraba al-wa'dul haqq, alƙawari na gaskiya yana kusantowa, yana zuwa. Fa idha hiya shakhisatun, ko ya zama ita kissar ko halin da za su samu kansu ya zamanto shakhisatun, sai ya zamanto a buɗe take, ta tsaya ko kiftawa ba ta yi. Ita ce absarul ladina kafaru, idanun waɗanda suke kafire za su ce ya wailana, kai co, qad kunna fi gaflatin min hada, mun kasance marrabkana akan wannan halin da aka ce za a shiga, muna ganin kamar ba zai yi ba, a shi zai yi. Allah ya ce bal kunna zalimina, mun kasance azzalimai. As-simatu sadisatu ashara, sima ta goma sha nawa? 16 ko? To daga cikin sifa ta masu yaƙar addinin Allah wanda suka yi musharaka a kanta akwai alkhiyana, ha'inci. Shi yasa kaga Allah ya ce wa Yahudu can da ya ce fa bima naqadihim misaqahum la'annahum, saboda warware alƙawari da suka yi sai muka tsine musu albarka. Waja'alna qulubahum, sai muka sanya zuciyarsa ta zama busasshiya. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'i wa nasu haddan mimma zukiru bi. Allah sai ya ce wa annabi wala tazalu, ba za ka gushe ba, tattaliu ala kha'inatin minhum. Wallahi kullum Allah na tsinkaya da kai ha'incin da suke shiryawa, ha'inci, khiyana, mayaudara. Shi yasa nan Allah ya ce wa in yuridu khiyanataka, idan a nan sun yi nufin su ha'ince ka, ai faqad khana Allah min qablu, ai kafin wannan lokacin ai dama sun taba ha'intar Allah ai, amma saboda sifa ce da kowane ɓangare ba yadda za a yi ta zamanto akwai yabo, Allah bai ce sai ya ha'inci ce ba, sai ce fa amkana minhu, Allah sai ya samu dama a kansu. To khiyana, ha'inci. To wannan mutanen fa da suka je suka ɗauko wannan shirin na ajar, mutane ne fa maha'inta ba. To dan Allah ya zaka amince wa mutumin da yake maha'inci ne? Duk mutumin da kai alaƙar kuɗi da shi so ɗaya ha'ince ka, kana da kuɗi zaka sake amince mai? To ya Allah zai ce wa na maha'inci ne kuma amince mai a yadda da shi? Ai kaga lalacewa ta kai lalacewa, lalacewa ta kai lalacewa. To yana daga ciki khiyana, ha'inci. As-simatu sabi'a ashara, sima ta 17, al-musara'atu, gaugawa, ila al-ismi wal udwan, zuwa ga zunubi da wuce gona da iri. Qala ta'ala fi ma arada hadisi an ahli al-kitabi, Allah yana faɗa yayin da yake bujuro da zance a kansu, ya ce wa tara kathiran minhum, zaka ga da yawa daga cikin su yusari'una fil ismi wal udwan. Da haka nan gurin yusari'una tsananin gaugawa ne. Wa qala ta'ala fi wasl mujrimina min ahli shirki, Allah ya faɗa wajen siffanta siffar mujrimai ma'abuta shirka, ya ce wala tuti kullu hallafin muhin, kar ka bi duk wani mai yawan rantsuwa wulakantacce, ila qaulihi mu'tadin asim, mai wuce gona da iri, mai zunubi. Wa qala ta'ala, Allah ya ƙara faɗa yake cewa alladhina yukadzibuna bi yawmiddin, wayanda suke ƙaryata ranar sakamako. Wa ma yukadzibu bihi, ba wanda zai ƙaryata cewa akwai ranar sakamako, illa kullu mu'tadin asim, sai mai wuce gona da iri, mai zunubi. Wa yulahazu, za a lura da maji'u hadhihi sifa, zuwan wannan sifa, bi sigatil mubalaga, da siga ta mubalaga wacce ke nuna abu ya kai makura. Mimma yadullu, abin da ke nuni alami ala araqatiha wa tamakkuniha, akan wato jijiyarta da kuma tabbatuwarta, min nufusuhum sharira, daga ransu wacce take ma'abuciyar shari. Wa qala ta'ala, Allah ya faɗa kashifan haqiqatul munafiqina, yana yayi haƙiƙanin munafikai, ya wato alladhina yakhtalifuna al'a'dha, yaktaliquna al'a'dara, wayanda suke kirkirar uzurrukan ƙarya, lil firari min jabhat min jabhatil qitali, wanda suke so su gudu daga inda ake yin yaƙi. Allah ya ce walau dukhilat alaihim min aqtariha, ana nufin Madina ko da za a shigo Madina.
Daga sasanninta. Tunda ai maganan aya ce suratul Ahzab, a maganan Ahzab ne Allah madaukakin sarki yayi magana. To da za a shigo Madina, min aqtariha shine min nawahiha, daga ɓangarorinta, summa su'ilul fitnata, sannan a tambaye su akan abin da ya shafi fitina, ma'ana sa'alahumud dakhiluna, masu shigowa su tambaye su dangane da suna so a yi shirka da Allah da kuma suna so su ba da goyon baya a yaƙi manzan Allah. La'atauha, wala da wa'annan mutanen da sun zo, wa ma talabbasu shine wa ma ta'akharu, ba wanda zai yi jinkiri illa ya sira. Ma'ana karɓa wasu zuwa ga fitina shine shirka da Allah da kuma yaƙar annabi. Inda wannan aka neme su, to wan kaga sun yi jinkiri, ɗan jinkirin da za su yi ɗan kaɗan ne, amma ana cewa su zo, to yanzu nan za su zo. Shine ya ce ai walau dukhilatil madinatu, da za a shigo Madina, alaihim, gare su, min aqtariha, daga sasanninta, washtadda bihim al-khawf, tsoro itsananta gare su, summa su'ilul fitnata, sannan a tambaye su ana so su ba da goyon baya wajen shirka da Allah, wal harba li Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama wa ashabihi ridwanullahi alaihim, sannan ana so su ba da goyon baya wajen yakar annabi da sahabbai. La taru ilaiha, wannan kada sun tafi zuwa gare shi, wa atauha, da sun zo mata, mujibina fiha, suna masu amsa wannan kiran. Walam yalbasu, wato walam yaltabisu, ba za su zauna ba, fi biyutihim, a cikin gidajensu, lihifadiha, saboda tsare ta, illa yasiran, sai dan kaɗan. Kila aka ce qadar ma ya zuna silahu, za su zauna ne gwargwadon yadda za su je su ɗauko makamansu su fito, inda wannan aka kira su. Wa qad fussiratul fitnatu huna, an fassara fitina a nan bi shirki, da shirka, wa bi muharabatin nabi sallallahu alaihi wasallama, da kuma yaƙar manzon Allah. To shine yake cewa ayyuthmin, wani zunubi ne a adamu min shirki? Ai kowa ya yadda babu zunubi mafi girma a doron ƙasa kamar me? Sannan wa ayyu udwanin a'zamu min habil nabi? Dan Allah, akwai wuce gona da iri a doron ƙasa kamar yaƙar manzon Allah? Eh, wa ashabuhul kiram, da kuma sahabbansa masu karamci. Ai ka san rashin tsiya da taɓewa ta kai ga wanda Allah ya haɗa shi ga annabi yana ganin ƙiri-ƙiri. Kai yanzu ka gama annabi a mafarki ba arziki ba ne? To tsiya da taɓewa ta kai a ce ga wani yana ganin annabi ƙiri-ƙiri da ido, amma malamin ƙin imani. Malam, kai ka san tsiya ta kai tsiya. Ƙiri-ƙiri ga ma'aiki fa kana ganin shi da ido, amma malam Allah ya hana mutum imani. Ai malam ka san sai a hankali. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Ai Malam Ali yana nuna min cewa lokaci yayi ko? To wannan duka yana daga cikin sifofi ne waɗanda suke mushtaraka, wanda makiya addini suka haɗu a kan shi, suke yaƙar addini ainihin wato a kan shi. Ana nuna min cewa lokaci yayi, muna da saƙo amma za mu bari sai gobe. Abin da na faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda kuma ne kuskure Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana. Wa bi hadhal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.